Good morning and welcome to MTN Customer Assistance Center.
Gidan wayar kiran layin taimako na MTN, sunana Sharon Fune, taimako zan iya bada?
Da fatan kin tashi lafiya.
Lafiya kalau, mun gode Allah.
Ya gajiya?
Lafiya kalau, ba na jin ka sosai.
Ok, ni kuma ina jin ki.
Hello.
Eh, kina ji na?
Ba na jin ka sosai.
Ina jin ki ni kuma, kina ji na yanzu?
Ina jin ka yanzu.
Ok, abin da yake akwai shine na kawo korafi ne.
Okay.
Kina ji na?
Ina tare.
Na kawo korafi ne, gaskiya abin da ake mana ba mu jin daɗin shi, musamman mu talakawan Najeriya. Saboda an sa rayuwarmu cikin kunci a wannan zamanin har ga Allah. Musamman ɓangaren wajen kati da kuma data. Da muna sayan datan nan ₦200 ne per 1 gig ko 250, amma yanzu datan nan ya koma har ₦800. Haka kuma da tsarin kira ana cin 11 kobo per second, amma yanzu kuma ya kai wajen 20, 25 kobo per second. Shine nake so in san me dalili, dan gaskiya ba mu jin daɗin shi.
Na fahimce ka da dai ka ce kowane abun ya kara kuɗi. A yanzu ana caji, a da ana caji 20 kobo per second, yanzu ka gani ya kara kuɗi, kuma wajen siyan data ya kara kuɗi.
Sosai. Yanzu na kai kwana ina so in hau intanet amma ban hau ba saboda data ya yi tsada.
Ina bada haƙuri wajen
So kuke sai kun kashe mu, kun raba mu da iyayenmu, so kuke so mu ma gaba ɗaya mu bar duniyan ne? Saboda wayoyin nan sun riga da sun bi jikinmu fa, kamata ya yi a taimaka a rage, ana sawwala mana, rayuwa ta yi tsada, da me za mu ji?
Alright, ina bada haƙuri an kara kuɗin abun siyan data da katin. A wannan layin 07034807353. Zan iya sani sunanka?
Eh, sunana Yakubu.
Alright, Malam Yakubu, to yi haƙuri ko yanzu an updating prices na duka komai da komai. Ana so a baku better experience ne, shine yasa an kara shi haka. So duk komai da komai, duk kira, duk data an kara kuɗi. Shine yasa.
To me yasa ake
Duk management ne, shine an kara kuɗi a kai.
To an kara kuɗi kuma mu kuɗin yana mana wuyan samu, ba mu samu kuɗin ba balle mu sa datan.
Za ku yi haƙuri. Shine updated prices ɗin yanzu, babu wani abun da za a yi a cikin shi.
Ya kamata gaskiya gwamnatin Najeriya ta sa baki a kai, saboda wannan ai ya zama zalunci, ba kowa ba ne yake da kuɗin nan fa. Masu kuɗin nan suna da shi amma mu talakawa ne. Yanzu tun jiya ban sa kati a wayana ba, kuma ina so in yi wani abu, ina ɗan content amma ba data ma sai ya gagare ka. Kuma datan ma ko mutum ya sa bai da auki, ko me dalili oho.
Ka yi haƙuri Malam Yakubu, haka ne an yi. Idan ana so a gyara za su gyara, but yanzu shine haka shi yanzu, shine prices ɗin yanzu.
Mu ci gaba da rayuwa.
To idan kana so ka siya, za ka siya wanda ya yi ƙarami, ka siya wanda da za ka iya ka siya yanzu. Ka bar wanda da ya an kara shi sosai a kai.
Mu ci gaba da rayuwa cikin wahala kenan. Da burin ku kenan.
Ka yi haƙuri.
Shikenan, da mu kashe wayoyi.
Ka yi haƙuri, babu wani abun da za a yi a ciki.
Da mu kashe wayoyi sai mu ajiye mu daina sa kati da datan, ba shikenan ba, burin ku ya cika. Gaskiya ba kwa kyauta mana wallahi.
Ka yi haƙuri.
Sai ku dinga fakewa da guzuma kuna harban karsana. Gaskiya nan ba abu mai kyau ba ne. Ni na fito na faɗa muku gaskiya. In da hali a gyara, in ba da a gyara ba, ya wannan ya rage naku, dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Wannan shine kawai.
Ka yi haƙuri ko customer na.
Dukan ai ya riga da ya wuce, saboda zalunci ne. Mu in za ku zalunce manya, ku zalunce manya, amma bai kamata mu da ba mu da komai ku dinga zalunta mu, mu talakawa ba. Kun san ya muke samu mu ci, balle kuma data. Yanzu haka daga bacci na tashi ina so in yi waya, amma katin da zan sa ma ban da kati. Ina so in yi waya ban da kati. Yanzu haka an turo mu a ba WhatsApp, ina so in biyu ba data. Rayuwar ta yi kunci wallahi. Wasu ƙasashe kuma suna rayuwarsu cikin sauƙi amma ban da Najeriya. Ko me yasa haka oho?
Ka yi haƙuri customer, ka amfani da shi haka.
Gode zaɓen MTN, Malam Yakubu, kula da kanka, huta lafiya.
Wani kula da kaina bayan kun cuce mu? Get out! Get out!